A juya a karya. Kari 10, kayi 10. Il faut qu'on se comprenne. Kai kari 10, kayi 10. Babu ja baya. Ja baya. Merci. Quel qu'en soit Alpha, on va saisir la base. On avance sans idée de recul.
Général shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani yana gaishe ku bisan duka ƙoƙarin da kuke yi, wanda kun ka yi, wanda za ku yi, don da sauran zomo kaba. Da sauran zomo kaba, don yadda mun ka taɓa gayi, kuma kowa ya san haka ne za ta faruwa. Waɗannan mutanen da mun ka kora, mun tabbatar da ba za su barin mu lahiya ba. Su gare su bai kamata a ce mu babbaƙun mutane da ba su ɗauka da kowace daraja ba, a ce mun zo mun yi musu wagga kora wadda mun kai musu, wadda ko waɗanda a masu ƙarhi a masu ko waɗanda sun kai su ƙarhi ba su taɓa yi musu ba. Wannan duk abin da za ya faruwa daga baya mun san da ya faru. Amma dan haka nan mu da yake mun san Allah ne mun ka sa gaba, Allah ne ya sa abin da ya faru ya faru, kuma Allah ne za ya sa wa duk niyyarsu, duk niyyarsu, duk baƙan niyyar da a gare su, Allah ne insha Allah zai wargadashe ta. Wannan babu makawa, ba ya da ɗaya biyu. Duk abin da sun ka ƙulla, tun da mu mun sa Allah gaba, duk abin da sun ka ƙalla Allah yana wargadashe shi. Abin da ya faru shekaran jiya ba nan ba ne za su tsayawa. Abin da ya faru shekaran jiya, ni sai in ce shirin wani abu ne a gaba. Sai kawai mu yi hankali, mu buɗe ido da kunnuwa, mu ga abin da za a yi, mu ga abin da ke faruwa kusa gare mu, mu ga abin da ke faruwa kewaye gare mu, don saboda a kowane lokaci muka ga abin da bai kamata ba, mu gaya ma waɗanda an nan saboda shi. Ko da yake yau Nijar kowa ya zam soji, kowa ya zam FDS, don dole sai haka nan ƙasa ke iya ci gaba, irin wanga ƙasa tamu da ta jayo yadda président ya ce, waɗanda sun ka mari aljannu da yawa, ba ka marin aljani ka zo gidanka ka kwanta. Mun mari aljannu, bai kamata mu zo mu kwanta mu ce muna hankali kwance ba. A'a, in muka yi haka nan kenan mu ne abba mu san abin da muka yi ba. Ba a daɗe ba, président ya yi signer décret na mobilisation générale. Ba zauwa za ni in yi zancen menene mobilisation générale, akwai waɗanda an ka sa su yi wannan zancen, kuma ko ta yaushe suna nan suna gayi. Amma abin da nake tsammani ya zama yalla wasu ba su gane abin da ake nufi da mobilisation générale bukin ba. Tsokaci wanda za ni bisa harkar zancen mobilisation générale shine, da ka ji an ce mobilisation générale kenan an ce a shirya, akwai abu wanda za a yi, babban abu wanda ke da buƙata kowa ya ɗame wandon shi da kyau, mata su ɗame zannuwansu da kyau, saboda akwai abubuwa da yawa masu ƙarhi waɗanda ke buƙatar wannan shirin. Shi yasa président ya yi décréter kin mobilisation générale. Shi kau in aka ce akwai wani abu wanda ke nan ga neman ya cuta ma ƙasa, Har aka yi décréter mobilisation générale, kowa bakin inda yake, bakin nashi ƙoƙari, shi ne ya kamata ya duk abin da yaka iya yi, don saboda radda wannan buƙatar ta zo, kowa yana shirye. Amma mu da a soji, mun san abu guda, shi ne wanda ya fi zama ƙwararren soji, wanda ya fi iya shiri na yaƙi, shi ne wanda ke cin yaƙi yahin a fara shi. Ni na yi da son mu ci wanga yaƙi yahin ma mu fara shi. In muna son mu ci wanga yaƙi yahin mu fara shi, mu soji mun san abin da ya kamata, shine muke son mu gaya muku. Shine kowa ya buɗe ido da kunnuwa da duka abin da yake iya yi. In dala ya kamata ka sa don ka samo wani labari wani wuri na abin da ake da niyya wanda ba na ƙwarai ba, ka gaya mu waɗanda ke ɗauka sanka bisa haka nan kin. Ka yi bakin naka ƙoƙari don irin wannan ya faru, don saboda a kama wanda ke son yin wannan abin, ba sai an sa bindiga an halbe shi ba, ko kuma ba sai an yi halbe-halbe ba. Don saboda halbe-halbe wannan bai da unhwani, dan da an ce an fara halbe-halbe, Allah kaɗai ke iya kiyayewa ya zam ba a kashe wanda bai san hawa bai san sabka ba.
Mun zo mu kawo goyon bayanmu da kuma nuna amincewa da yardanmu na cewa wannan magana, magana ce da ta shahe mu, in ce a sahun gaba. Tunda wannan majalisa tamu ta ƙunshi duk kowa da kowa a cikinta. Kowa da kowa a matsayin shi na ɗan ƙasa yana da wakilin shi a cikin wannan zauren. To wannan zauren, nauyin da aka bashi nauyin nazari ne, nauyin tunani, nauyin shawara da jama'a, da kuma ba da shawara ingantatta mai mahimmanci. Musamman wannan zancen da ya shahi wanga tsari da aka yi na wafasa, cewa mutane su motsa, su tashi gaba ɗaya, kowa ya nuna ban gaskiya shi ga ƙasa. Kokowa ce ta wa kai, kokowa ce ta yi ma ƙasa, kokowa ce da ya kamata kowa da kowa, kamar yadda General Ibro ya yi magana yanzu, kowa bai kamata ba ya hana kanshi yin abin da yake iya yi wanda ya cancanta a yi don taimaka ma tahiyar wannan, don yi ma kanmu garkuwa, saboda wannan kokowa, kokowa ce ta mutunci, ta mutuntawa, ta garkuwa, ta garkuwa don ƙasanmu, ta garkuwa saboda al'ummar ƙasanmu da arzikin ƙasanmu da kayan da muke da shi. Kenan dole ne in mun tashi gaba ɗaya a matsayinmu na 'yan ƙasa da hukumomi da 'yan ƙasar da ma'arzatanmu da talakawanmu da kowa da kowa, kowa na iya ka tashi gudunmawa, musamman ga irin wanga aiki na gari da mun kai cewa a zo a yi sallah, a yi alƙunut. Mu mun san da makaminmu babba shine Allah, kuma mun faɗa ma Allah, mun yi addu'a, mun faɗa mashi, an ce addu'a makamin mummuni ce, ita ce mun kai unhwani da ita a nan cikin ƙasar, musamman wanga wurin da aka ce ma Place de la Résistance, ya komo yanzu an sake suna, an ce Taharnaka. Kenan wanga wuri ne sai da an kai wata 4 lalle muna tsaye. To ƙarshen ta sai ƙaƙa. Allah da yake shi ne yake da dubarun shi, Allah sai ya ƙaddari wannan abun yanzu mun mance shi, ya shiga cikin tarihi. Turawan Amurka su ma haka, su ma Allah ba mu sa'a a kansu, muka same su suka tahi salin alin aka tai. To shi ne General Ibro yake faɗi yanzu, kokowa mu ba sai ta kai a buga ba. Mu muna son Allah Ubangiji sarkin sarauta, tawakkaltu alallah. Allah Ubangiji ya wargazar da duk mugunyan niyyar su kafin ta tabbata. Allah Ubangiji sarkin sarauta ya zub da mutuncinsu a cikin idon duniya, domin duniya ta shaida zalunci ne suka yi muna. Zalunci ne aka yi muna shekara da shekaru. Yanzu Allah ya kawo lokaci na mun gane kuma mun niyya, mun tashi, za mu kare kanmu da kanmu, za mu kare ƙasarmu. Mun haɗu da 'yan uwanmu na AES, su ma da su da mu yau mun zan uwa ɗaya uba ɗaya.
Kukanmu guda, kokowanmu guda, yaƙinmu guda, hanyarmu guda. To ya kamata mu ƙara danƙon juna, mu ƙara son juna, kamar yadda Colonel Sidi ya faɗi na cewa iri ma te haabi ga folloŋ, iri ma te dooni boŋ folloŋ. In muna son abun ya tabbata, dole sai mun gama ƙarfi da ƙarfe a matsayinmu na 'yan ƙasa, mu yi kamar irin wannan da an ce kaf a ce mutane su shirya.
Babbar ƙungiya M62, muna gode ma kowa da kowa. Wannan sallah da muka yi da alƙunut da addu'a da muka yi, Allah ya ji kukanmu, Allah amshi addu'o'inmu, Allah kare ƙasanmu. Duk wani mai mummunan niyya, ko cikin ƙasa yake ko waje yake, Allah Ubangiji ya karya niyyar shi. Allah kare sojojinmu wanda suke kare mu dare da rana, suke kare ƙasanmu. 'Yan uwanmu sojoji da farar hula wanda suka samu jikkata ko wanda suka rasu, Allah Ubangiji wanda suka rasu ya gafarta musu, wanda suke jiya Allah ka musu afuwa. Allah ba mu ƙarfin kare ƙasarmu.
Ga mu nan mun taru wurin sallah. Kun san sallah abu ne, ginshiki ne na addinin Musulunci. Bayan sallah akwai addu'a. To, addu'an nan dai ya kamata mu ba ƙarfi. Wani hadisi ya ce, "Du'a'u saiful mu'minin." Takobin mumuni ce addu'a. Wanga zamani da muke ciki yanzu, to kun san a tauhidi malamanmu sun kwatanta muna mahimmancin addu'a. Ya kamata kowa ya mai da hankali ga mahimmancin nan na addu'a. Tun Allah bai halicci Annabi Adam ba, duk tun ba a fara juya ƙasa ba, Allah ya ce ma alƙalami rubuta. Alƙalami ya rubuta duka abin da za a yi ga doron duniya. Da ya rubuta aka kai Lauhul Mahfuz aka aje. To, ƙaddara da aka rubuta ma bawa, a tauhidi malamanmu sun koya muna, in ka ga ta canza, kamar mummunan ƙaddara in ta canza, addu'a karɓaɓɓa tana iya tashi ta je sama Lauhul Mahfuz ta canza mummunan ƙaddara ta gyara ta. To ya kamata mu san da wannan, kan mu yi wasa da addu'a bisa kan jami'an tsaronmu, zarumai ne, masu ƙoƙari ne. Mu yi ta kama musu da addu'a, Ubangiji Allah ya ba su sa'a. Ka Allah ya ba mugu sa'a cikin ƙasarmu. Amin. Allah ya nakasar da aniyar mugu. Amin. Allah ya bayyana mugu. Amin. Allah Ubangiji ya hidda mu hannunsu. Amin. To, kun ga wannan addu'a, ita kaɗai ta isa ta yi wannan tasiri. Jiya ma, wannan abun da aka yi shekaran jiya ma, mu gode ma Allah, mu yi hamdala kuma mu ƙara addu'a. Ai ba haka suka so ba. Allah dai ya tsaida shi a nan. Addu'a da kunutu da ake yi, a ci gaba da yi, a yi hiye da da, saboda mu samu mu hita hannun wa'annan azzalumai.
Duk dai a cikin labarun namu na yau, a ranar jiya ne a jihar Tawa, dangance da harin na ta'addanci da aka kai a babban hilin jirgin Yamai, al'ummar jihar Tawa sun fito dafifi gaba ɗaya, maza da mata, ƙungiyoyi daban-daban a nan tribune ta birnin Tawa. A sahun gaba, mai girma Colonel Major, gwamnan jiha Suleiman Amadu Musa tare da rakiyar tawagarsa. Rahoton Abdurrahman Isaka da Muhammadu Agumu.
Lalle haka ne, kamar ko ina cikin wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar, nan ma jihar Tawa, al'umma maza da mata, yara da manya, ɗalibai, 'yan makaranta, ƙungiyoyi daban-daban na maza da mata sun hito kwansu da kwalkwata dafifi. A kan gaba ma gwamnan jihar Tawa, Kanal Major Suleiman Amadu Musa, inda tare da rakiyar tawagar da ke dafa mishi baya duk sun hito tubarkalla a nan tribune officielle ta nan birnin Tawa, tamkar tsinciya maɗarminki guda, domin su kawo goyon baya ga Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP, a kan gaba shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Général Abdourahamane Tiani. A lokacin da ya ɗau jawabi, gwamnan jihar Tawa, Kanal Major Suleiman Amadu Musa, ya yi godiya matuƙa da kawo gaisuwar shugaban ƙasa Abdourahamane Tiani zuwa ga al'ummar da sun ka amshi wannan kiran na goyon baya ga sojojin namu. Bayan jawabin na gwamnan jihar Tawa, shi ma daga nashi ɓangaren, shugaban da'irar birnin Tawa, Sahabi Musa, ya yi nashi jawabi, mu saurare shi.
Ɗan Nijar ya gane yau wanga mulki namu na CNSP shi an mulki wanda zai sa a banye muna dabaibiya da gatta mu samu incin kanmu. Kenan ba za mu yarda ba wani ɗan ƙasa namu koko na ƙasar waje shi zo shi hana muna walwala cikin ƙasarmu. Nijar tamu ce, ba ta wani baƙo ba. Nijar tamu ce, ƙasa ce wadda ba za mu saida ta ba.
Nijar tamu ce, ƙasa ce wadda za mu ci arzikinta yau da gobe da jibi da gata. Kuma in Allah yarda za mu walwala nan cikin ƙasar Afirka, kowa shi ga tutar ta Nijar kamar yadda anka fara faɗi, za mu ci gaba kuma za mu wuce kowace ƙasa cikin Afirka in Allah yarda.
Daga nashi wajen, mai martaba sarkin Tawa Alhaji Adu Musa shi ma ga tsokacin da ya yi a wurin wannan taron kam haka.
Akan wannan irin al'amari da yake gudana cikin ƙasar Nijar, muna fatan 'yan ƙasar Nijar dukanku, ƙwanku da kwalkwatarku, ku kawo zarumtaku ku aza. Insha Allahu babu yanda za a yi sai bayan rayuwarmu. Nijar duk abin da take buƙata shi muke roƙo ga Allah, Allah ya bata. Bayan haka nan babu wani abu wanda za a yi illa a yi addu'a ga azzalumai munafuka Allah waɗanda suke son su yi ɓarna cikin ƙasar Nijar. Allah kar ka ba su iko.
A ƙarshe dai mu ƙara jaddada muku da cewa shi dai wannan babban taron gangami da anka shirya abu ne wanda ya shahi dukkanin ilahirin ɗan ƙasar Nijar. An yi addu'o'i roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala, duk wanda ya ce ya cuci ƙasar Nijar, Allah kai muna maganin shi.
A Damagaram ma al'umma ta fito a ranar yau Juma'a wani taron gangami don nuna goyon bayansu ga jami'an tsaron ƙasa bisa ga abin da ya faru a shekaran jiya a nan babban birnin Yamai. Abokan aikinmu daga Damagaram.
Babban dandalin nan na taron al'umma da ake kira da suna Tribune Officielle, yau shaƙe yake da al'umma tubarkalla, maza da mata, yara da manya. Alamar tabbatar da cewa al'ummar Damagaram ɗin ta kasance har kullum tamkar tsintsiya, babu zancen hasata, babu zancen a ɗunguma cikinta, domin tsakankaninta da hukumomi na ƙasar nan tamu, Adam da Awwa ne, Asana da Usaina ne, haka kuma harshe ne da haƙuri. Don haka da kowane lokaci aka taɓa hukumomi na ƙasar nan tamu, ko aka taɓa wani daga cikin reshe na jihar nan ko na ƙasar nan tamu, to a tsaye suke al'ummar Damagaram su huto dafifi domin nuna goyon baya. Akan haka ne abin da ya wakana a shekaran jiya a hilin jirgin sama na ƙasa da ƙasa da ke babban birnin Yamai, wato na Hamani Diori, al'ummar Damagaram gabaki ɗaya ta yi ca yau domin yin Allah wadai da irin wannan ɗanyen aiki na 'yan ta'adda. Sannan kuma sun ƙara nuna goyon bayansu dubu bisa dubu zuwa ga mai girma shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, Général d'Armée Abdourahamane Tiani, da Firaminista Ali Mahamane Lamine Zeine, da hukumomi gabaki ɗaya na Majalisar Ceton Ƙasar nan CNSP, da kuma mambobin gwamnati gabaki ɗaya. Al'ummar Damagaram ɗin a cikin wannan sanarwa daban-daban, da farko ta magatakarda Abdu Dan Falki, jami'ar wato babban birnin Damagaram da ake kira da suna Jami'ar André Salifou, sun nuna cewar har kullum a tsaye suke tsayin daka domin fafatawa da jajircewa a ƙarƙashin inuwar goyon bayan magabata don ganin ƙasar nan tamu ta kwana lafiya ta kuma tashi lafiya. Sannan kuma sun nuna goyon bayansu ga irin wannan namijin ƙoƙari ga sojojin ƙasar nan tamu. Sun yi Allah wadai da dukkan waɗansu turawa masu jajayen kunnuwa da ke neman tada zamna tsaye ba gaira ba saba. Kamar yadda shi da kanshi mai girma gwamnan jihar Damagaram Kanal Masallaci Muhammad Sani a cikin huɗubar da yi ya nuna cewar alhamdulillahi shi yau bai san irin kalmomin da zai unhwani da su ba domin godiya mara misali ga wannan tururuwar al'umma ta birnin Damagaram tare da goyon bayan ɗalibai na jami'a saboda irin wannan ƙoƙari da suke har kullum don ƙara tabbatar da neman kwanciyar hankali da kuma nuna goyon bayansu ga magabata na ƙasar nan. Gwamnan jihar Damagaram Kanal Masallaci Muhammad Sani ya nuna cewar irin wannan al'amari da ke wakana a cikin ƙasar nan tamu lalle ba sabo ba ne, don haka tuni magabata sun ɗauki ƙwararrun matakai, an jajirce ƙwarai da gaske tare da jami'an tsaro don kare ƙasar nan tamu gabas da yamma, gusum da arewa. Kuma cikin ikon Allah irin wannan jajircewa da al'umma suka yi na nuna goyon bayansu ga magabatansu, na kuma yin addu'o'i zuwa ga salloli, zuwa ga alƙunutu da sauran abubuwa daban-daban da ake na sadaka, Allah Maɗaukakin Sarki yana tare da mu. Allah Maɗaukakin Sarki ya nuna cewar irin waɗannan addu'o'i ai takobin musulmi ne, don haka da wuya, da wuya a samu nasara ko wata galaba a kan ƙasar nan tamu, a kan jami'an tsaronmu. Don haka za mu ci gaba da jajircewa, in ji gwamnan jihar Damagaram, domin ganin ƙasar nan tamu ta kai gaci. Dan ba komi ba ne ya ce irin wannan haushi da ake ta yi ma ƙasar nan tamu, mu a tsaye muke tsayin daka da gurnanin zaki domin ganin mun cimma gurin da muke da shi na unhwani da irin arzikin da Allah ya hore mana a ƙasar nan. Dan ba komi ba ne, in ji gwamnan jiha, arzikin da Allah ya hore mana wanda Turawa da suka yi ta unhwani da su ba mu sani ba, yau mun horga albarkacin mai girma shugaban ƙasa Général d'Armée Abdourahamane Tiani, al'umma kanta ya waye, kuma al'umma tsaye take tsayin daka domin ganin mun ci unhwanin ƙasar nan tamu game da irin arzikin da Allah ya hore mata. Daga bisani sai da aka saurari Alhaji Isu Mamman, wanda shine shugaban babbar da'irar birnin Damagaram, wanda Allah ya ba sa'ar shirya wannan gagarumin taro tare da goyon bayan ɗalibai na jami'ar Damagaram, wato ta André Salifou, wanda shi ma da ya tashi ya meke tsaye ya yi godiya ƙwarai da gaske ga dukkan waɗanda suka samu damar halartar wannan taro, kuma ya nuna cewar in Allah yarda haka za mu ɗore goyon bayan waɗannan magabata namu, don ya nuna cewar ta irin wannan hanya ce kawai tsintsiya maɗarminki ɗaya za mu hudda ƙasarmu daga cikin mawuyacin hali, kuma za mu kasance mu ma cikin jerin ƙasashen duniya waɗanda ake ma taɓi ana kuma rangaɗa ma guda. Mu sanar da ku an gabatar da shagugula daban-daban domin girmama wannan gagarumin taron gangami na hudda mara kumya yau na goyon bayan magabata da al'ummar Damagaram tubarkalla maza da mata suka shirya.
Har ila yanzu mu sanar da ku cewa gwamnan jihar Zinder tare da ban hannun mai martaba Sultan na Damagaram sun kaddamar da wani tsari na addu'o'i ga ƙasarmu a kowane mako cikin komin, sannan a kowane wata a cikin gunduma ɗaya daga cikin gundumomin.
Wannan niyya da magabata na wannan jiha suka ɗauka na sati guda, masallaci guda, wata guda, gunduma guda, domin yi ma wannan ƙasa addu'a da jagororin wannan ƙasa da yin sauka ta Alƙur'ani da yin alƙunutu. A wannan makon masallaci na Sabon Gari cikin arrondissement ta farko, a nan ne aka gudanar da wannan zama a ƙarƙashin jagorancin gwamnan jihar Damagaram, Kanal Masallaci Muhammad Sani, da mai alhurma sarkin Damagaram Bakar Sanda Umaru, da wakiltaccen hukuma na birnin Damagaram, da jagorori na jami'an tsaro, ɗimbin al'umma da malamai da limamai. A gurin wannan zama, bayan an gudanar da sallah da yin alƙunutu, an yi amfani da wannan dama inda aka saurari jawabai daban-daban, inda a cikin nashi jawabi gwamnan jihar Damagaram, Kanal Masallaci Muhammad Sani, ya ƙara kai godiyar shi da sunan magabata na koli na wannan satamu, a sahun gaba shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Général d'Armée Abdourahamane Tiani da Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine, bisa kan waniya da al'umma suka ɗauka na kowane lokaci da yin addu'a da yin sauka ta Alkur'ani da yin alkunutu, da fatan Allah ya ƙara kare jagororin wannan ƙasa da ƙasashe na AES, kuma ya ƙara kare jami'an tsaronmu, inda ya tuni ga al'umma bisa kan irin wannan hari da 'yan ta'adda suka kawo zuwa ga wannan ƙasa tamu. Ya ce babu shakka ganin addu'o'in da ake yi da sauka ta Alkur'ani da yin alkunutu shi yasa jami'an tsaronmu suka samu galaba don daƙile wannan 'yan ta'adda. Mai martaba sarkin Damagaram Abubakar Sanda Umaru shi ma ya ƙara kai godiyar shi zuwa ga al'umma bisa kan wannan niyya da suka ɗauka.
Ina muku matuƙar godiya bisa ƙoƙarin nan da kuke. Kada a gaji, a ci gaba da yi. Don duk abin da za mu yi wa kanmu ne za mu yi. Kokowar da muke yadda za mu yi ƙasarmu ta zauna lafiya, ƙasarmu ta samu ci gaba. Allah ya kiyaye shugabanninmu, ya kiyaye jami'an tsaronmu, ya ba su nasara akan azzalumai. Gashi yau an zo an yi sallar Juma'a, an yi addu'o'i, an yi alƙunutu. To abin da muke so ga duka jama'a musulmi, duk wanda ya ga zai iya ya yi ƙoƙarin da zai yi, a ci gaba da yi, kada a gaji.
Daga nashi waje, Alhaji Sani Dogo shi ma ya kai godiyar shi zuwa ga al'umma kamar haka.
Wa shugaban namu godiya, muna musu ƙara godiya, mun ƙara godiya. Kuma ƙasar mu Allah ba da zaman lafiya, Allah ƙara ba da zaman lafiya. Dukkan wani azzalumi da zai nuwato ta, ko ma wani iri ne, to muna fatan Allah maganin shi.
A ƙarshe an ƙara ma wannan ƙasa addu'a da jagororin wannan ƙasa da ƙasashen AES kuma da jami'an tsaronmu, da fatan Allah ya ƙara kare su kuma ya ba su galaba a bisa kan wannan niyya da suka ɗauka na kare wannan ƙasa tamu da al'ummar wannan ƙasa da.